Haƙƙin maƙoci akan maƙoci shine misali kamar yadda Musulunci ya faɗa, sallama. Saboda shi ma'anan sallama nan yana ɗauke da abubuwa da daman gaske. Idan ka ce wa mutum assalamu alaikum daga baki, ma'ana wai kana sanar da shi ni ɗin nan babu nufin cutuwanka a tare da ni, ba zan cutar da kai ba.
Ok, duk lokacin da ka ce mutum assalamu alaikum, kana sanar da shi.
Kana sanar da shi ba zan cuce ka ba. To shi yasa in ka cuce shi to ka zama mutum ya zama yaudari, algadar ya biyo baya. Idan kuma lafiya lafiya ka bashi hannu, ka san ai mu galibi in mutum zai duka da hannun dama yake, In zai sara da hannun dama yake.
Da shi.
To yayin da ka miƙa mai hannu kuka yi musafaha, to ka nuna mashi baka ɗauke da abu mai guba da zai cutar da shi. An fahimta? To misali daga nan kaga ka buɗe ƙirjin maƙocinka ya gane cewa shi ɗin nan kana da kyakkyawan manufa a kansa.
Ana shi.